Menene matsayin durƙusawa wani don girmamawa lokacin da za a gaishe shi? Matsayinsa ba da alaka da addini. Gaisuwa ce ta ajamawa. Idan an ce ajamawa, mutanen da suke bin gargajiya ba su da addini. Gargajiya ce tsaba, amma ba ta da alaka da addini. Gaisuwar addini ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi wanda ka ce masa hakan, shi kuma ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ma ya ce wa alaikum assalam ko wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi kuma ya ce wa alaikum. Wannan ita ce gaisuwa ta addini. Daga nan gurin sai ka bashi hannu, sai ku yi musafaha. Sawa'un shine sarki kai ne bafade, ko kai ne bafade shine sarki, duk za ku yi hannu. Dan babu wanda ya kai matsayi irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabbai na yin hannu da shi, yara ƙanana suna yin hannu da shi. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah da ya je ƙasar Sham ya ga yadda ake girmama manya, ana durƙusa a ga yadda su, sai ya zo zai wa Annabi. Manzon Allah ce wa yasa kai? Ce gani na ana girmama manya idan za a gaishe su sai a durƙusa, sai na ga ba wanda ya fi cancanta a yi masa wannan sai kai. Sai ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'a an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Inda a ce zan umarci wani yayi wa wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin miji a kanta. To ita kanta bai sa ta yi hakan ba. Ba a ce ba mace ta duka ta ga yadda mijinta, ba a ce ba 'ya'ya su durƙusa su ga yadda iyayensu, ba a ce ba mabiya su duka su ga yadda shugabanninsu, ba a ce ba surukai su duka su ga yadda surukansu. Wannan duk al'ada ce tamu, amma a addini sallama musafaha, sallama musafaha. Sahabban manzon Allah in suna tafiya da juna, kamar yanzu a ce muna tafiya da Malam Sa'idu, sai wata bishiya ta shiga tsakiyar mu, ya bi ta damanta na bi ta hagunta, in suka sake haɗuwa sai in ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, saboda yaɗa sallama. Dan manzon Allah ya ce assalam din suna ne daga cikin sunayen Allah, afshuhu bainakum, ko yaɗa shi a tsakaninku. Dan Allah ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus assalam. Suna ne cikin sunayen Allah, ku yaɗa shi a tsakaninku. Ba wanda zai shiga aljanna sai da sallama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin la yasma'una fiha lagwan wala ta'siman illa qilan salaman salama. Kaga salaman salama akwai abin da yafi daɗi. Harafin sa yana cikin hurufin safir wanda ba su da wahala wajen fitarwa. Sa, sannan kuma la akan harshe, sannan ma akan leɓe, salam ya fi komai sauƙi, ya fi komai sauƙi, ya fi komai arha.